Ƙofai ta mafarki, ai ka ga cewa aka shi wanda ya rubuta Sahihul Bukhari, idan ka diba cikin, ai kwanaki mun karanta cewa Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, shafi 52, in kana da shi ka ɗauko ka duba, cewa ya abin da ya sa ya rubuta wannan Sahihul Bukhari, wai mafarki ya yi. A cikin mafarki sai ya gan shi da wani mahuci yana ma manzon Allah firfita haka. To da ya ga wannan abu kawai shi kenan sai ya je ya gaya ma malaman tsubbu masu fassara mafarki. Sai suka ce mashi, to gaskiya alamomi suna nuna cewa kai zaka ba manzon Allah kariya ne. Kawai shi da kansa ya ce, wa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'is sahih. Ya ce wannan abun shi ya bani ƙwarin gwiwa kawai na ci gaba da rubuta wannan littafi. Abu ne na mafarki a mafarki. Kuma sannan ka karanta tarihin shi, wai in ya tashi rubuta hadisi, in ya kokonto, sai ya yi alwala, ya yi sallah, ya ce Allah ya nuna mashi wannan abu in magana kace, sai manzo Allah ya fito a mafarki ya gaya mashi, ya ce eh, haka ne, wannan magana ta ce. Ka je ka karanta tarihin shi ka sha mamaki. To kaga kirkirawa Allah ƙarya ne. Kuma su kuma wato haƙƙin za ka ƙaryata tsarin da ke akwai na ɗariƙa, to baka da hujja kuma kai ka zo da naka wannan tsarin na Ahlus Sunna. Wallahi baka da dalili, saboda ai can suna cewa ai Shehu Tijjani wai ya ce yayi mafarki ne kaza kaza, ya ce ya ga manzon Allah kuma ya kazata lama naman ko. To kuma nan shi ma wannan ai da manzon Allah ya ƙarya ya ce ya gan shi. Kuma har in zaka ce Salatul Fati ƙarya ce ba kyau, to baka da hujja ta Salatul Ibrahimiyya.
Haka yake.
Dan shi ma wancan ya ce salatin manzon Allah ne, shi ma wannan ya ce kuma salatin manzon Allah ne. To kai ina dalilin da zaka kori nashi kai ka kawo naka?
Gaskiya ne.
Ko a Qur'ani ka ji da aka bada umarnin yin salati an kawo wani bayan Annabi Muhammad? Ce aka inna Allah wa mala'ikatahu, sai aka ce yusalluna ala nabi. Jifa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, sallu alaihi, ku yi masa salati. Alaihi aka ce da Allah, ko alaihi ma ko alaihim?
Alaihi.
To sai ka ce wa ala alihi wa sahabihi, ka kawo su Ibrahim. Matan Annabi ma Annabi za su yi masalati, ‘'ya'yan shi Annabi za su yi masalati, dangin shi shi za su yi wa salati. Amma zancen ka kawo wani bayan Annabi Muhammad a cikin salati baka da dalili.
Gaskiya ne.
Kar ka ƙara kora wani ka ce yayi Salatul Fati, kai ma ka zo da Salatul Ibrahimiya, yanda bai da aya baka da ita.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk labari ne na falala an rubuta a wani wuri. Saboda haka kai in za ka yi naka, to banda yi mashi faɗa, ka bashi ya nashi, kai naka. Iyakan maganan nan kenan. Da kayi mai magana jan faɗa ne. Jan faɗa ne kawai, ba wani abu ba. Dan dalili ɗigo ɗaya baka da shi. Yanda kake kore shi bai da dalili, to kai ma baka da wani dalili na kore shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce wa man azlamu, babu wanda yafi kowa zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kirkirawa Allah ƙarya, aw qala uhiya ilayya, ko yace an mani wahayi, wa lam yuha ilaihi shay'un, alhali ba a yi masa wahayin komai ba. Wa man qala, da wanda ya ce sa unzilu misla ma anzalallah, ai ni ma abinda Allah ya saukar din zan iya saukar da shi. Shine sa unzilu, ba wai za a saukar mani. Ina ga Yau ba sa unzalu ba, sa unzilu misla ma anzalallah, kamar ya ce dan wannan abun da aka kawo ni ma ina iya kawo kamar shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina fata ba binawul majhul bane. Allah ce walau tara, da zaka ga iziz zalimuna, lokacin da azzalumai, fi ghamaratil mauti, lokacin da suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu, alhali mala'iku, basidu aidihim, sun shimfiɗa hannuwansu suna ce masu akhriju anfusakum, ku hiddo ranku da kanku yau ku bamu.
Subhanallah.
Kai ka san ranar magana ce ta kawai ana gaya maka ne zaka sha wuya duniya.
Gaskiya ne.
Tunda ce maka akai kawo rai, to kai ka san inda rai yake? Mala'ikan da ya zo cire rai, maimakon ya cire sai ya ce kai akhriju anfusakum, ku hiddo ranku da kanku ku bani. Mala'ika ya ce sauri nake, hiddo ranka ka ban, tahiya zan yi. Kai ka san inda rai yake? To shine aka fassara maka abin da ake nufi al yawma tujzauna azabal hudi. Kawai ana nufi yau za a sakanka muku da azaba ta wulakanci ne, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqi, saboda abin da kuke faɗi dangane da Allah magana ba ta gaskiya ba. Ka kirkiro abu ka ce in ji Allah.
Gaskiya ne.
Shine bima.